Kamar da yadda muka yi muku alƙawari cewa a kowace rana za mu ke kawo muku wannan ƙayataccen littafi na Nihad, wanda zai ke zuwa muku akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla da misalin ƙarfe 7:30 na dare a kowace rana. Jiya mun kawo muku na ɗaya, yau kuma ga na biyu, gobe kuma in Allah ya kai mu za mu kawo muku na uku.
Nihad kashi na biyu. Waiwai kaɗan baya watanni 8 da suka wuce. Zaune yake saman farar kujera da ke kusa da ɗakin mai gadi. Ya fi awa ɗaya zaune wajen, lokaci-lokaci yakan goge zufar da fuskarsa ta haɗa da hankicif ɗin da ke hannunsa. Ƙaramin waya ya fiddo aljihunsa yana duba agogo da ke nuni da ƙarfe 5:30. Ya juya ya kalli mai gadi da ke zaune gefensa da rediyo a hannu. Zai yi magana kenan. Aka danna hon, da sauri mai gadin ya ajiye rediyon ya miƙe ya isa bakin gate ɗin ya buɗe. Wata rantsatstsiyar mota ce ta shigo cikin compound ɗin gidan. Mutumin da ke zaune ya bi motar da ido har ta iske tankamemen parking space ɗin da aka tanadar domin parking a cikin gidan. Mai gadin ya dawo bayan ya maida gate ɗin ya rufe ya ce, "Bari in sanar masa kana ta jira kar ya shige ciki kuma." Daga haka ya nufi parking space ɗin ya jira har dattijon da ke cikin motar ya sauko. Ya gyara babbar rigar jikinsa da ladabi mai gadin ya rusuna ya ce, "Barka da isowa, Alhaji." Alhaji Ibrahim ya ce, "Yauwa Aminu." Mai gadin ya ce, "Dama Habibu ya taho da baƙon tun ɗazu. Shi har ya ma tafi ya ce zai koma. Baƙon kuma gashi can yana jiran ka tun safe." Alhaji Ibrahim ya kulle motar tasa ya ce, "Ok to ya ƙaraso." Mai gadi ya koma gun mutumin da ke zaune saman farar kujera. Da sauri ya ce, "Ka je ka yi masa magana." Tashi mutumin ya yi nufi parking space ɗin, yana isa ya duƙa har ƙasa yana kallon Alhaji Ibrahim ya ce, "Barka da yamma, Alhaji." Alhaji Ibrahim na kallon sa ya ce, "Yauwa, kai ne wanda Habibin ya kawo kenan ko?" Mutumin ya ce, "Eh, ni ne Alhaji." Ya ce, "Ya sunanka?" Matashin ya ƙara sunkuyar da kai idonsa a ƙasa ya ce, "Sunana Ibrahim." Alhaji Ibrahim ya jinjina kai ya ce, "To madalla, amma ya kuke da Habibin?" Ya ƙasa da kai ya ce, "Garinmu ɗaya da shi, ga gidanmu ga gidansu, babana aminin mahaifinsa ne." Alhaji Ibrahim ya ce, "To ba damuwa, amma yaya kake ganin naka aikin?" To ba laifi, ai na je garin naku watanni kaɗan da suka wuce. Sai dai mutumin bai ce komai ba. Alhaji Ibrahim ya ce, "Shikenan, babu damuwa, amma ka yi karatu ne?" Mutumin ya girgiza kai ya ce, "A'a, iyaka ta sakandare, shi ma ban zana WAEC ba." Alhaji Ibrahim ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ok, to zuwa kake ganin zaka dinga yi kullum ko kuma yaya tsarin naka yake?" Ya ƙasa da kai ya ce, "Duk yadda ka tsara haka za a yi, Alhaji." Alhaji Ibrahim ya ce, "Ka je dai gobe da safe ka dawo. Ni yanzu zan shiga ciki in huta ne, dawowata daga aiki kenan." Ya ce, "To na gode ƙwarai Alhaji, Allah ya ƙara girma." Tuni Alhaji Ibrahim ya nufi cikin ainihin asalin gidan nashi. Ya miƙe ya bi sa da kallo, sannan ya kalli ginin gidan, wanda ginin ya kasance babban gida ne. Juyawa ya koma gun mai gadi. Mai gadin na ganin sa ya ce, "Ya ake ciki?" Ya ce, "Ya ce in dawo da safe." Mai gadi ya ce, "Aha, ai ka ma samu. Tun da ranar Habibu ka biyo, ai Alhaji sun fi shekara 15 da Habibu. Har ƙauyensu ya je ɗaurin aurensa kwanaki. In dai baka da wani rawar kai sannan uwa uba a ce kana da nutsuwa gun aikinka, to wallahi tuni Alhaji zai ja ka jiki ka zama kamar ɗan gida. Ba ga mu ba, duk mun dawo kamar 'yan gida banda dai ba halin su ɗaya da wasu daga cikin ahalin nasa ba. To ya sunan naka?" Mutumin ya ce, "Sunana Ibrahim." Mai gadi ya rufe baki ya ce, "Yo ai sunan Alhajin kenan." Ya ce, "Allah sarki, sai goben insha Allah, zan tafi yanzu." Mai gadi ya ce, "Allah ya kai mu." Gate ya tura ya fita daga gidan Alhaji Ibrahim. Gate ɗin ya tura ya fita daga gidan gaba ɗaya. A nashi ɓangaren kuma Alhaji Ibrahim ne zaune falonsa, daga gefensa matarsa kuma amaryarsa Hajiya Maryam. Wasu 'yan mata ne guda biyu zaune daga ƙasa saman lallausan kafet da ke malala a falon. Hajiya Maryam ta ce, "A yi haƙuri Alhaji, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Ita ma Hajiya na san bata fahimce su ba ne, amma za su je su bata haƙuri." Alhaji Ibrahim na kallon 'yan matan ya ce, "Ku tashi ku bani waje." Duka tare suka ce, "Ka yi haƙuri Abba." Ya ce, "Ku fita na ce." Miƙewa suka yi a tare suka fita daga falon. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Gaskiya ni dai ki daina ja min Nihad. Ko me kike yi sai a dinga haɗa mu ana mana faɗa, da na sani da ban bi ki ba jiya. Haba dan Allah." Tsaki 'yar uwar tata ta bi wani korido ta yi gaba abinta. Irin ko damunta abin nan bai yi ba. Wata mace ce da ba za ta haura 57 ba zaune a cikin wani lafiyayyen falo da ba a cika da kaya masu hayaniya ba. Cike da ɓacin rai ta ce, "To banda ma fitina da neman magana irin naku dole sai kun je? Me yasa ba za ku zauna inda Allah ya aje ku ba? Maganin ku kenan." Nihad ta ce, "Ai wallahi daga yau ko Abban ne ya ce mu je ni dai sai dai in fita in yi wasu uzurin nawa in zaga gari in sha iska in dawo abuna. Ba zan sake zuwa ba gaskiya." Tana kaiwa nan ta miƙe ta ɗau wayarta da ke caji ta fita daga falon. Hajiya Sumayya ta ce, "A to dai da ya fi muku, dan dama magana ta ce kawai ba kwa ji, banda haka na hana ku zuwa tun ba yau ba."
Ita dai 'yar uwar Nihad na kwance saman kujera bata ce komai ba. Hajiya Sumayya ta buɗe ƙofar ɗakinta ta shiga ta kulle. Washe gari Asabar, kasancewar 'yan matan gidan ba su da lakca, duk suka yi shirin tafiya Islamiyya. Amma banda Nihad wadda ke kwance falon Umma tana aikin danna waya. Hajiya Sumayya da suke kira da Umma ta ce, "Ke Nihad, kina kallon lokaci kuwa? Ko ba za ki Islamiyyar ba ne yau ma?" Nihad ta ce, "Umma, sai gobe, gaskiya ina da wani abu mai muhimmanci da zan yi." To ita Nihal ma cewa ta ba za ta ba. Bata rufe baki ba sai ga Nihal ta shigo har ta gama shiryawa. Umma ta kalli Nihad ba da dai ce komai ba, ta ci gaba da abin da take. Nihal ta ce, "Hope, ina fata dai Nihad za ki je makaranta." Tashi Nihad ta yi ta fita daga falon tana cewa, "Ni sai gobe." Mai gadi ne tsaye tare da mutumin da ya zo jiya. Bayan sun gaisa sai mai gadin ya ce, "Yanzu za ka ga Alhajin ya fito zai tafi gun motsa jiki. Dan ma dai yau bai fito da wuri ba, amma dai bari in sanar musu a ciki. Kar kuma ka yi ta jira haka, babu daɗi." Mutumin ya ce, "To na gode." Zaunawa ya kan farar kujera yana ƙarewa harabar gidan kallo, don ya ƙayatu da kyawawan shukoki na fulawoyi. Daga can wani gefe wani ƙaramin waterfall ne mai ban sha'awa, ruwa na ta zuba. Ga kayayyakin ƙawata wuri iri-iri na ban mamaki. Ga wani ɗan haɗaɗɗen wani abu na glass da kifaye ke shawagi a ciki. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga mai gadin ya dawo. Ya ce, "Ka ga waccan 'yar barandar?" Ya kalli inda yake nuna masa ya ce, "Eh, na gani." Mai gadin ya ce, "To ka je can ka yi jiran Alhajin, akwai kujera ma a wajen." Tashi ya yi ya tafi wajen yana bin ko'ina da kallo. Bayan kujeru masu kyau har da carpet grass malala a ƙasa daga gefe. Ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun wurin tare da rufe idonsa. Bayan kusan minti 15 aka buɗe ƙofar falo. Tsaye ta tana kallonsa daga sama har ƙasa. Ya kalle ta ya ƙasa da kai ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Wa kake nema malam, daga ina haka?" Ya ce, "Mai gidan nake jira." Ta fi minti 1 tana kallon sa sama da ƙasa. Ta ma rasa me za ta ce masa, sai kuma ta sauka ƙasa zuwa harabar gidan. Can ta tafi gun mai gadi da sauri. Yana gaishe ta ta ƙi amsawa, ta ce, "Aminu, waye wancan aka bar sa zaune a ƙofar shiga falo? Waye wannan?" Ya ce, "Ranki shi daɗe, baƙon Alhaji ne wanda Habibu ya kawo jiya, shine sabo." Ta gwalo ido ta dakatar da shi da sauri tana cewa, "Haba Aminu, haba Aminu, yanzu kai rashin hankalin naka ya kai haka? A tunaninka kai ya kamata a bar shi ya je har can ya jira abban mu? Sirrin mu ne fa can ɗin. Ga dai kujera a harabar gida, amma har sai ya je can yana jiran Abba kamar zai shiga falo. A ina ka taɓa ganin an yi haka?" Aminu ya ƙasa da murya ya ce, "Wannan gaskiya ne Hajiya, a yi haƙuri, an yi kuskure kam. A yi haƙuri." Ta ce, "To tun wuri ka tafi ka ce ya dawo nan kusa da kai ya zauna ya jira Abban." Aminu ya ce, "To Hajiya." Taɓa baki ta ce, "Ni dama tambayar ka zan yi. Hope jiya dai baku mance kun ba wa tsuntsayen nan abinci ba ko?" Ya washe baki ya ce, "Haba dai Hajiya, ai kullum safe da rana sai Saminu ya ba su. Yau ma da asuba ina kallo ya zuba masu." Ta ce, "To yauwa, na gode. Bari in je in duba su. Shekaran jiya da jiya duk bana nan ban gan su ba." Ya ce, "Da yake sai dare kuka dawo jiya ɗin ma." Ta ce, "Eh fa." Daga haka ta wuce ta zaga ta inda tsuntsayen suke a bayan gidan, wanda nan ɗin ma duk shuke-shuke ne. Ta fi minti 7 tana kallon kyawawan tsadaddun tsuntsayen nata. Kowane tsuntsu yana a cikin kejinsa daban. Tsuntsaye iri-iri. Tsuntsayen kala huɗu ne, kowanne mai kyau har kuma da akwa a ciki. Ta tafi gun akun da aka raba ta da sauran 'yan uwanta ta ce, "Hello." Tsaye ta juyo ta ga Abba da alamar ya daɗe yana kallon ta. Bayan wani lokaci ta bar wajen za ta koma cikin gida. Tsaye ta ga Abba a harabar gidan, baƙon nasa kuma ya sauka daga saman kujera ya durƙusa ƙasa yana sauraron Abba. Kallonta kawai Abba yake da mamaki ya ce, "Nihad, ke ba za ki Islamiyya ba ne?" Ta kwaɓe fuska ta yi ƙasa da murya ta ce, "Abba, assignment nake typing amma zan yi submitting." Abba ya dakatar da ita ya ce, "Why are you skipping Islamiyya this day, Nihad? Last week ma na ganki baki je ba ko? Hakan ba daidai ba ne dear. Hakan ba daidai ba ne dear." Sunkuyar da kai tai, bayan wasu sakanni ta ɗago kallon mutumin da ke kallon su ita da Abba tai. Ta wani ɗaure fuska ta ce, "Me yasa kake kallo na?" Ta wani ɗaure fuska irin me yasa yake kallon ta nan. Tana tafiya a hankali ta shiga falo ta kulle ƙofar. Bayan kamar minti 6 aka sake buɗe ƙofar, har sannan Abba na tsaye yana magana da baƙon nasa. Su uku ne duk sanye da hijabi ɗin Islamiyya har ƙasa. Abba ya kalle su sai kuma ya ce, Ke za ki iya driving ne?" Ta ce, "Eh Abba, ga makullin." Amsa ya miƙa wa mutumin da ke durƙusa gabansa ya ce, "Ka ajiye su a makaranta, zan jira ka har ka dawo." Ya amsa da ladabi ya ce, "To Alhaji." Shi ya fara sauka. Autan momin Nihad da ake kira da Siddiq ya ce, "Abba, is our new driver?" Abba ya ce masa, "Eh, shi ne sweetheart." Duk suka yi ma Abba sallama suka sauka suka tafi parking space. Sai da suka tsaya daidai motar zuwa makarantar, sannan direba ya nufi motar shi ma. Bayan ya buɗe duk suka shiga seat ɗin baya, ya shiga ya tada motar yana warming ɗinta. Shi dai Abba na tsaye yana kallon su.
Shi dai Abba har yanzu yana tsaye a harabar gidan yana kallon su. Direban ya gama tada motar ya ji an ce ina kwana. Ya ɗaga kai yana kallon ta ta madubi da mamaki, sai kuma ya ce ina kwana. Bayan wasu 'yan mintuna ya ja motar suka bar gidan zuwa islamiyyar nasu, yayin da Fadil da Sidat suke mishi kwatance. Fakin ya bakin gate ɗin islamiyyar, Nihal ta buɗe motar ta sauka. Su Fadil ma duk suka sauka. Bayan ta kulle motar ta kalle sa ta ce sai an jima. Ya ce sai an jima Hajiya. Suka shiga makarantar, ribas ya bar wajen har sannan bai daina mamaki ba. Yana isa gidan bayan mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga fakin ya kashe motar. Ya shiga ya fakin ya kashe motar ya sauka. Ko mai gadin ya nufa ya zauna, mai gadin ya ce injin kayi kumallo dai ko? Direba ya ce a'a. Mai gadin ya ce to bari in yi ma mai aikin gidan magana in amso maka. Daga haka ya nufi bayan gidan zuwa ƙofar kicin ɗin da ke baya. Direba ne na zaune yana ta juya makullin motar hannunsa, sai ga mai gadin ya dawo da faranti a hannun shi da dankali da ƙwai da kofin shayi. Ya amsa ya ce na gode sosai. Biredi ne mai yanka-yanka guda biyar a gefen Irish ɗin da ƙwai wanda aka masa ketchup a gefe shi ma. Irish ɗin ya fara ci yana dangwala da ketchup ɗin. Mai gadi ya ce amma za ka dinga tafiya ne da daddare ka dawo da safe ko gidan nan za ka tsaya? Ya kalle su ya ce a ina zan tsaya a nan ɗin? Mai gadi ya ce ka ji ka. Yo ai har Habibu ya gama yayinsa a gidan nan kafin Alhaji ya buɗe masa shagon. Kafin Alhaji ya buɗe masa shagon da ya buɗe masa na tayoyi, a gidan nan yake komai. A gidan nan yake komai nasa. Duk tare muke. Gasan boys quarters su Saminu da Shafi'u masu gyaran fulawa da sharan tsakar gida da Isiya mai wanki da guga ai a nan duka suke. Ya ɗauki kofin shayin ya kurɓa ya ce ɗakin babba ne? Mai gadin ya dariya ya ce wai ɗaki, to har falo akwai a ginin. Sannan ɗakuna uku ne kowanne da banɗaki. Kai har ma da kicin a nan ɗin. Ya ce to shikenan. Aminu mai gadi ya ce kai ma za ka yi zaman ka. Aminu mai gadi ya ce kai ma ka yi zaman ka kawai a nan. Za ka fi gane kan albashin naka. Ka ga babu zancen kashin kuɗin abin hawa zuwa tafiya, sannan za a ciyar da kai a nan ba sai ka siya abinci ba. Duk abin da 'yan gidan suka ci a nan shi mu ma muke ci. Shi dai bai ce komai ba ya gama cinye Irish ɗin shi tas sannan ya ce to zan zauna nan ɗin insha Allah. Na gode da kulawa. Ganin ya ajiye plate ɗin Aminu ya ce ya haka na ga baka ci ƙwan ba. Yanzun nan fa ta soya maka. Ya girgiza kai ya ce ba na so. Aminu ya ɗauki plate ɗin yana ƙoƙarin cin ƙwan ya ce Allah sarki. Wasu haka suke ba sa cin ƙwai sai dai su ce yana musu ƙarni. Mu dai kam ko ɗanyensa ne ba za mu ƙi sha ba. Sai da Aminu ya cinye ƙwan ya miƙe ya ce mu je ka ga boys quarter. Shi ma ya tashi yana biye da shi suka tafi har ƙarshen wurin. Yana biye da shi suka tafi har ƙarshen ginin gidan. Sannan suka ƙarasa suka isa. Mai gadi ne ya fara shiga, shi ma ya cire takalminsa bakin ƙofar shiga falon. Kamar yadda ya ga mai gadin ya yi sannan ya shiga ciki. Ba laifi falon na da girma sannan ga kujeru har ma da TV. Kaya ne ko ta ina a falon, ga wani tashi da falo ɗin yake. Isiya na tsaye falo yana ta faman guga a ayan. Aminu ya ce ashe kana guga shi yasa baka fito ba. Ina Saminu? Isiya da ke ta kallon wanda mai gadin ya shigo da shi ya ce suna can ɗaki. Aminu ya ce to ga baƙo kun samu ƙaruwa a nan. Shi ne ya maye madadin Habibu a gidan nan yanzu. Mutumin ya gaida Isiya, Isiya ya amsa yana ci gaba da gugansa. Aminu na kallon sa ya ce mu je ka zaɓi ɗakin da za ka zauna ko? Isiya ya ce ka dai san ɗakin da ke dama ni ke a ciki. Na hagu kuma Saminu, wanda ke jikin na hagun Shafi'u ne a ciki. Shi dai kallonsa kawai mutumin yake. Aminu da ke kallon Isiya shi ma ya ce to ya za a yi kenan? Saminu da Shafi'u ne suka fito daga ɗakunan su. Isiya ya ce to ai falon nan ma na da girma, sai kawai ya maida nan ɗin wajen kwanansa ko? Mutumin ya gyaɗa kai ya ce to shi kenan ba damuwa. Kana Isiya ya ce yauwa. Aminu ya kalli Saminu ya ce sabon direban gidan nan ne shi ma. Kuma nan zai zauna, sunansa Ibrahim. Kun ga sunan Alhaji ne. Saminu ya ce to sannunsa da zuwa. Tuni ya juya ya fita ya bar mai gadi. Aminu na ganin haka ya bi bayansa da sauri. Suna tafe mai gadi ya ce, amma ka san da nauyi mu ringa kiran sunan Alhaji Gatsau. Ba ka da wani sunan ko inkiya da za mu dinga kiran ka da shi? Kallon sa ya kana ya ce Khalil mahaifiyata ke kirana. Aminu ya ce Allah sarki, to ai mu ma sai mu ce Khalil ɗin. Suna mai daɗi kamar na Larabawa wallahi. Bayan sun koma mazaunin mai gadi sun zauna, mai gadin ya kalle su ya ce, yanzu kawai kayayyakinka za ka je gida ka ɗebo, aikin naka ma fa ba wani mai wahala ba ne. Ka ga 'yan makaranta, motar makaranta ke zuwa ɗaukansu da safe.
'Yan matan nan biyu kuma ɗaya a Zaria take karatu. Ita wacce ke karatu a nan ɗin sai ta kai ƙarfe 2 ma bata tafi makaranta ba. Alhaji kaɗai zaka ajiye ƙarfe 9 gun aikinsa. Ban ƙi ba dai Nihat danganta gare ta kamar ta ci ƙafar kare. Kuma sai ta fake da makaranta. A taƙaice dai kai Alhaji wajen aikinsa da safe shine ainihin aikinka. Sauran duk masu sauƙi ne. Khalil da har ya gaji da surutun Aminu ya gyaɗa masa kai kawai. Shiru fa. Har bayan kusan minti 30 Aminu bai yi shiru ba. Khalil har ya daina tanka masa dan ya ma yi nisa a tunanin da yake. Daidai nan ne kuma Alhaji ya fito. Mai gadi ya ƙasa da murya ya ce, da alama yau ba zai je motsa jikin ba kenan tunda har gashi 11 ta yi. Sai kuma ya miƙe, Khalil ma ya miƙe yana kallon Alhajin cike da mamaki. Khalil ya ƙasa da murya ya ce, ‘'yan makaranta sun taso ne? Mai gadi ya kalli Khalil da sauri ya ce, ka je yana maka magana. Khalil ya nufi Alhajin da hanzari. Alhaji ya ce, mu je za ka ajiye ni wata unguwa. Khalil ya ce, to. Motar da ya fakin bayan ya ajiye 'yan makaranta ya nufa. Abba ya ce, waccan motar ba wannan ba. Khalil ya tafi gun motar da Abba ya nuna masa. Bayan sun fita daga gidan mai gadi ya kulle gate ɗin. Khalil tuƙi yake yi a hankali, lokaci-lokaci yana kallon Nihat da ke zaune bayan mota da Abbanta. Tana danna wayar ta hankalin ta kwance. Ganin Khalil a layin da Alhajin ya ce ya ajiye su, Alhaji Ibrahim ya yi mamaki sosai. Dan shi ya mamance ba Habibu ba ne ke jansa, bai yi masa kwatancen inda zai kai su ba. Ya dai ce masa three stress. Ganin ya yi slow down, Alhaji Ibrahim ya ce, no, ci gaba da tafiya, gida na uku za ka tsaya. Daidai gidan Khalil ya yi fakin, Alhaji ya ce, ka yi hon kawai. Yana yin hon mai gadi ya leƙo ganin motar ya koma ya buɗe gate ɗin da sauri. Khalil ya shiga ciki ya samu waje ya fakin. Masha Allah, ka yi jira na har in fito. Khalil ya ce, to Alhaji. Nihat ta sauka ta tsaya ɗayan ɓangaren, wayar ta kare a kunnenta. Alhaji Ibrahim ya sauka ya nufi ainihin cikin gidan. Ta cikin madubi Khalil ke kallonta, amma sai ya ga kamar wannan fara ce ai. Nihat da ke ta zagaye da waya a kunnenta da sunan tana yin waya don kawai ba ta son abbanta ya ce su shiga ciki tare. Tana ganin abban nata ya shiga gidan ta turo baki ta tafi can ƙarƙashin wani kujera a cikin farfajiyar tsakar gidan wanda aka yi sa don zama wajen shan iska. Zaunawa ta yi a wajen. Sauka ya daga cikin motar ya tafi gun mai gadin gidan suka gaisa. Mai gadin na kallon sa ya ce, ko kai ne madadin Habibu? Khalil ya ce, eh ni ne. Mai gadin ya ce, masha Allah. Zaunawa Khalil yana karewa harabar gidan kallo, wanda shi ma ya yi haɗuwar ƙarshe. Ya ɗan juya ya kalli ɓangaren da Nihat take. Gaba ɗaya ma hankalinta baya kan komai, yana kan wayarta. Bayan kamar minti 35 Nihat ta gaji da jiran abbanta, don har sannan bai fito daga gidan ba. Don har sannan abbanta bai fito daga gidan ba. Ga wasu da sai kiranta take yi ta ƙi ɗaga don ba ta son ta ce mata ba ta gida. Ta san ba za ta jira ta ba. Kallon agogon da ke maƙale hannunta ta ganin 12 har da minti 10 ta tashi daga kan kujerar da take. Ta nufi inda Khalil yake. Babu yabo babu fallasa ta ce, hi, zan koma gida, ka yi dropping ɗina yanzu. Sai da ya fara kallon mai gadi da ke gefensa kamar dai da mai gadin take. Ta ɗaura fuska ta ce, malam da kai fa nake. Sai a sannan ya kalle ta ya ɗan kasa kunnensa gaba ya ce, na'am. Rasa me za ta ce masa ta yi saboda baƙin ciki har sannan fuskar ta ɗaure ta ce, ina ga dai kana da matsalar ji. Dalla malam ka tashi ka mai da ni gida. Ya ce, na ga Alhajin bai fito ba. Ta masa wani kallo ta ce, eh na fi ka san in bai fito ba. Ya ce, to kar ya fito ya tarar bana nan. Ta riƙe ƙugu cike da masifa ta ce, sai ka maida ni, idan ka maida ni za ka iya dawowa idan ka ga dama kenan. Ya ɗauke kai ya yi shiru bai ce komai ba. Shi dai mai gadi sai muzurai yake da ido. Babu damar ya kwaɓa ma Khalil, shi tsoronsa ma kada wannan ɗan abun ya sa ya rasa aikinsa. Yana ga kamar Khalil bai taɓa aiki a gidan masu hannu da shuni ba ne, shi yasa har ya tsaya yana sa'in sa da Hajiya ƙarama. Banda haka ina shi ina biye mata. Ai duk abin da ta ce haka za a yi. Tsawon Nihat ce ta dawo da mai gadin tunanin shi don sai da ya tsorata. Dalla mallam kana ɓata min lokaci. Kai waye da ina sa ka abu ba za ka yi ba, ko ka fara shaye-shaye ne? Khalil ya ɗan kalle ta sai kuma ya miƙe ya nufi motar. Ta ja wani dogon tsaki ta bi bayansa kamar za ta tashi sama tana hararsa. Duk sai ta ji ranta ya yi mugun ɓaci. Bayan mota ta buɗe ta shiga, tuni mai gadi har ya wangale gate ɗin yana ɗaga mata hannu alama Allah ya tsare. Khalil ya yi ribas ya fita daga harabar gidan cikin mintuna kaɗan ya isa gida da ita. Yana fakin daidai gate ta ja tsaki ta buɗe murfin motar ta shige cikin gida. Da ido ya bi ta har ta shige gate ɗin. Ya fi minti 5 tsaye da mota. Daga bisani ya sauka ya kulle ƙofar motar. Daga bisani ya sauka ya kulle ƙofar inda ta zauna. Sannan ya shiga ya ribas ya bar layin ya koma can gidan da abban yake. Nihat na shiga gida ɓangaren Umma ta nufa. Jefar da jakarta ta yi saman kujerar falon tana kallon Umma ta ce, Umma wannan wani irin direba ne Abba ya ɗauka? Anya ma ya yi karatu Umma. Wallahi yaron nan baya da kunya ko kaɗan Umma. Kin ga yadda ya mun kuwa? Umma ta ajiye kayan hannunta tana kallon ta ta ce, me ya miki? Nihat ta ce, wallahi rashin kunya ya ni babu wanda ya taɓa min haka ma tun da nake. Wai yaron ya maida ni gida ya ƙi fa?
Umma ta ce, au, abu mai sauƙi, sai a yi ma abban naku magana ya sallame shi. Halan ɗan ƙauye ne ko? Nihal ta ce, eh, dama su ne masu wannan tsagerancin da rashin ta ido. Wallahi Umma, wannan idan ya wata ɗaya a gidan nan daina kai mu duk inda za mu je zai. Allah cewa zai dinga yi ba zai je ba kansa idan ma bai haɗa mana da zagi ba. Gwara kawai Abba ya dawo ya sallame su a samu wani. Dama ni bai min batun farko wallahi. Irin su ne Umma, idan an shigo da su inuwa su mai da mutum rana. Wai kin ga me ya min me? Jayayya fa muka tsaya muna yi da shi. Daga haka ta fice daga falon ta tafi ɗakinta don ta shirya zuwa inda za su haɗu da Husna. Sai dai tana tsaka da shiryawa ta dinga kiran wayar Husnan ta ji a kashe. Lokaci ɗaya ranta ya ƙara ɓaci. Har dai har ta yi tafiyarta. Ta zauna gefen gado tana ta trying layin amma ya ƙi tafiya. Ana kiran sallah azahar Abba ya fito daga gidan tare da wata tsohuwa. Khalil ya miƙe tsaye ganin su. Suna ƙarasowa inda yake Abba ya ce, sabon direba da na ɗauka kenan. Hajiya, yau ya fara aiki. Tsohuwar ta kalle sa daga sama har ƙasa ta ce, to ba laifi. Kuma da ganin sa zai fi Habibu ƙwazo duba da halittarsa. Kawai dai sai mu yi fatan Allah ya sa ya fi Habibu natsuwa. Dan Habibu ni kaɗai na san ɗan iska. Khalil ya ƙasa da kai tare da risinawa ya ce, ina yini Hajiya? Da fara'a ta ce, lafiya lau, amma kai buzi ne ko? Ya murmusa yana girgiza kai. Tsohuwar ta ce, to a dai kula da dukiyar mutane kaji, kai ma sai ka ga Allah ya kula da kai. Baka ga motar da Habibu ya aje kafin ya tafi ba? Duk ta fita hayyacinta, daga ƙarshe a gwangwan ma aka siyar da ita. Su ma ɗin a walaƙance suka siya. Ya sunanka? Ya ce, Ibrahim. Buɗe baki dai ta ce, ikon Allah, kai ai kawai ka zama ɗan gida abunka daga yau kaji, babu mai raina ka ko waye shi. Kanka tsaye, kar ka yarda da hakan. Ai sunan uban gidan naka kenan. Kuma ni na haife sa. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Yana murmushi ya ce, amin. Abba ya ce, to ki koma haka Hajiya, ni zan tafi. Ta ce, to Allah ya tsare, idan Abubakar ɗin ya dawo zan tattauna da shi. Ya ce, ba laifi, sai an jima. Daga haka ya nufi motar. Khalil na biye da shi a baya. Yana ajiye Abba a gida Abba ya ce, ka tafi Islamiyya ka ɗauko yaran nan, na san tun ɗazu sun tashi. Ka ɗauko yara, na san sun tashi yanzu. Khalil ya ce, insha Allah. Hanyar makarantar ya nufa, yana fakin bakin gate ɗin sai ga Nihal, sannan Fadil da Sudes. Amina ce ƙarshen fitowa, duk suka shige bayan motar. Ita kuma ta zauna gaba. Ta madubi yake kallon Nihal ta ce, barka da rana. Zai amsa kenan Sudes da Fadil suka gaishe shi. Amsa musu ya gaba ɗaya sannan ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake. Nihal na tsaye bakin falon Abba tana jiran ya amsa sallamar da ta, yana amsawa kuwa ta shiga. Ta ƙarasa falon ta zauna saman kujera ta ce, Abba, ina yini? Ya ce, Nihal, me yasa kika ƙi shiga ku gaisa da inna da mutanen gidan? Ta langabar da kai bata ce komai ba. Gilas ɗinsa ya saka yana mai da dubansa kan laptop ɗin gabansa. Ta ce, Abba, dama na zo ne in kawo maka in yi maka magana akan sabon direban da ka ɗauka. Kallon ta ya ce, what about him? Ta ce, Abba, kawai dan na ce ya mai da ni gida shine ya riga min masifa, shine mutumin nan ya ƙi. In fact ma yayi kamar bai ji abin da nake cewa ba, ya bar ni a tsaye. Abba ya ce, is that so? Ta ce, wallahi Abba, gaskiya kawai ya kamata a canza shi. Kawai fa cewa ne don Allah ka mai da ni gida zan koma, ina son in koma. Kawai sai ya min banza. Wallahi Sagir mai gadi ne shaida ta. Abba dai yayi shiru yana kallon ta. Buɗe ƙofar falon Abba aka yi sai ga su Sudes da Fadil sun shigo gaida Abban nasu. Ganin motarsa a gida. Nihal ce ta shigo bayan su. Abba ya ce, welcome Nihal. Kira min direba kin ji? Juyawa ta ta fita, ba a wani ɗan lokaci ba sai ga ta ta dawo ta ce, Abba, na gaya masa. Ya aje laptop ɗin ƙafarsa ya miƙe ya nufi ƙofa. Nihal ta ji wani daɗi har cikin ranta, dama babu abin da za ta ce ma Abban nata tana so bai mata ba. Miƙewa ta yi da sauri ta bi bayansa, Nihal ta bi ta da kallo. Abba na kallon Khalil bayan ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun da yake wajen ya ce, Ibrahim, me yasa ta ce ka maido ta gida ka ƙi? Khalil ya durƙusa ƙasa ya ce, yallaɓai, ban ƙi ba, ce mata ne kar ka fito ka tarar bana nan. Ka ce in yi jiran ka, amma daga ƙarshe na ɗauko ta na dawo da ita gidan. Nihal da ke jikin ƙofa ta haɗe rai jin abin da ya ce. Abba ya juya ya kalle ta ya ce, an yi haka? Ta ce, to Abba fa sai da ya ja min rai, maimakon ina gaya masa kawai ya tashi. To Abba fa sai da ya ja min rai maimakon kawai ina gaya masa ya tashi. Maimakon kawai ina gaya masa ya tashi ya maida ni gida. Abba ya kalli Khalil ya ce, je ka kawai. Miƙewa Khalil ya tafi yana kallon ta ya ce, ki yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata miki rai ba. Wani shegen kallo ta masa ta juya ta yi wucewar ta ciki. Ɓangaren Umma Nihal ta koma kamar za ta fashe da kuka. Umma, kin ga Abba bai ɗauki wani action akan abin da na ce ba. Umma ta ce, sai ya ce masa me? Ta ce, ba abin da ya ce masa Umma. Ni wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Da kaina zan dinga driving kaina, gashi gobe ina da lectures ƙarfe 10. Aka zai kai ni school ɗin? Gaskiya Umma akwai sake, ko dai gaskiya a sake min direba. Umma ta ce, to idan kika tafi da motar da wanne za a ɗauko ƙannenki daga makaranta? Ta ce, to ba ga motar ya Faruk ba ko yaya Usman? Bata jira mai Umma za ta ce ba ta fita daga falo zuwa kicin. Aminu mai gadi ta gani a jikin wundon kicin ɗin ta baya. Mai aikinsa Hafsat tana zuba masa Abinci a faranti. Kallon ta dai ta ce, "Abincin waye wannan?" Kafin ta yi magana Aminu ya ce, "Na sabon direba ne." Ko da baki ta ce, "Shi ma ɗin sai an dinga ba su abinci a nan? Waye ya ce haka?" Daga mai aiki har mai gadin suka yi shiru. Ta ce, "Oh, kawai ku kuka tsara hakan saboda ku kuke siyan kayan abincin? To Abba bai ce haka ba, ni ma kuma ban ce ba. Saboda haka ajiye abincin nan. Saboda haka ajiye abincin nan da ke hannunka, ba za a kai ba. Ka kama gabanka don ba shi da dalilin cin abinci a gidan nan." Juyawa Aminu ya bar wajen a sanyaye. Hafsat ta nemi plate ta rufe abincin ita ma a sanyaye. Tsaki ne har ta ɗauki plate ta ɗibi abincin da za ta ɗiba ta fita ta bar kicin ɗin. Tana fita Nihal ta shigo kicin ɗin ita ma za ta zuba abinci. Ganin wanda Hafsa ta rufe ta ce, "Hafsa, wannan waye ce ya rage?" Hafsa da ke wanke-wanke ta ce, "A'a, ba daɗe da zuwa, a'a, ba daɗe da zubawa ba. Aminu ne ya zo amsar ma sabon direba abinci amma Anti Nihal ta hana." Nihal ta yi shiru da mamaki, can ta ce, "To saboda me?" Hafsat ta ce, "Ni ma ban sani ba wallahi." Nihal ta buɗe abincin tana kallo. Can ta rufe ta kalli Hafsat ta ce, "Ki kai masa, Hafsa." Hafsat ta zaro ido ta ce, "Ta fana, Anti Nihal." Nihal bata kuma cewa komai ba, ta ɗauki cokali ta ɗaura a saman abincin. Ta fita daga cikin kicin ɗin. Zaune ta tadda Khalil bakin gate tare da mai gadi. Mai gadin ya ɗauko masa wani guntun biredi da ke ajiye ɗakinsa da fiye wata ya basa. Kallon su suke gaba ɗaya, shi dai Khalil yana ƙoƙarin gane wace ce don kamar su ta ɓaci da Nihal. Sai da ta ƙaraso ya gane ba Nihal ba ce, don Nihal ta fi ta haske har ma da tsayin hanci, amma suna kama sosai. Amma dukansu suna da dimple. Ta miƙa masa abinci ta ce gashi, ta miƙa abincin ta ce, "Ga abincin." Amsa ya ɗan yi murmushi wanda iyakarsa leɓɓansa ya ce, "Na gode." Juyawa ta yi ta koma ciki. Mai gadi ya ce, "Kaga 'yar albarka, muna ganin abubuwan al'ajabi fa a gidan nan. Halaye iri-iri in gaya maka. Ka ga Nihal ɗin nan da kake gani ko? Kaɗan bata yi halin uwarta Hajiya ba. Yarinya ce natsatsiya da sanin ya kamata. Uwa uba ga girmama ɗan adam ko da kuwa almajiri ne. Ba dai ka ganta da ƙawaye ba kuma. Ban taɓa ganin mata mara kirki da mutunci ba. Duk nan haƙuri muke da ita. Ga ta bata da aiki sai shigewa matan manya-manyan ƙasar nan. Sannan ita kaɗai ce bata yarda Habibu ya ja mota ba. Duk sanda za ta fita sai ta bari Alhaji ya fita sannan za ta ja mota ita ma. Bata dawowa kuma sai gab da magariba. Motar nan ka ganta yayi butu-butu da lakamala. Tana dawowa kuma za ta sa Habibu ya wanke motar. Ita kuma waccan ja'irar da ta hana ka abinci, ban taɓa ganin mai kirki irin uwarta ba. Matar Alhaji ta biyu kenan. Gada ita ce ta fara gun uwarta tsakaninsa da Nihal kwana ɗaya tak. Sai kuma Allah ya ba su kama ɗaya, komai nasu iri ɗaya ne. To wallahi Hajiya Momi uwar Nihal mace ce mai matuƙar mutunci. Babu ruwan baiwar Allah nan da duniya, sai gashi Allah ya haɗa ta da shaiɗaniyar yarinya. Ba ta da aiki sai na bitar ƙawaye da rashin darajar ɗan adam. To haka Allah yake ikonsa a gidan nan. Kyanta a ce Nihal uwarta ita ce Umma, ita kuma Nihal uwar da ta haife ta ita ce Momi. Kaga daidai kenan, amma Allah bai tsara hakan ba. Ni fa da rana ɗaya aka haife su sai mu ce canza su aka yi a asibiti. Amma Nihal aka fara haifa, ‘'yar baƙa da ita, kafin washe gari aka haifi Nihal, ita kuma fara tas. Kaga ko ai ba a ce an yi canja ba. Khalil da ke kallon sa yana sauraron sa ya ce, "Ita Umma yaranta nawa?" Mai gadi ya gyara zama irin abin nema ya samu ɗin nan, yana ƙirga su da yatsa ya ce, "Kaga Faruk shine ɗanta na fari, a Abuja yake aiki. Yakan yi wata 2 bai ma leƙo gidan nan ba. Ba laifi yana da kirki da faran-faran da jama'a. Shi ma kuma bai yi halin uwarsa ba gaskiya. Sai Usman shi ma kuma kada dan kada han. Shi ma ba a gane alƙiblarsa. Yana da kirki sosai. Yana da kirki oho, ba shi da kirki oho. A to a haka na san sa gaskiya. Sai Kamila wacce ta yi aure shekara 2 kenan. Wani attajirin mai kuɗi ne Umma ta san yadda ta yi ta haɗa ta da aura. Wani attajirin mai kuɗi ne Umma ta san yadda ta yi ta haɗa ta da shi ta aura. Sai Nihal, sannan autarsa Amina. Amma fa ta fi ji da Nihal ɗin don ita ma auta take kiranta. Ita kuma wannan Aminan mara kunya ce gaskiya, amma fa akwai son karatun addini. Tana ajin ƙarshe na sakandare, Nihal kuma na ABU Zaria. Ita kuma Nihal makaranta an ce miliyan 2 zuwa 3, haka yasa haka na ji su Saminu ke. Wai Maryam Abacha na ji suka ce sunan makarantar. Khalil ya ce, "To ita mai zuwa Maryam Abacha ɗin su nawa ne gun mamarta?" Mai gadi ya ce, "Ai ita ce ta fari, sai ƙannenta maza guda biyu. Sai ƙannenta biyu duk maza, Sudes da Fadil." Khalil bai ce komai ba, ya buɗe abincin hannunsa ya ɗauki cokali ya fara ci. Nihal na gama cin abinci ta tafi ɓangaren momi ɗinta. Shiryawa ta same ta tana yi, hankalinta ɗan tashi. Nihal ta ce, "Momi, me ya faru?" Momi ta ce, "Yanzu Jamila ta kira ni wai ƙanwar mijinta ta rasu." Nihal ta dafa ƙirji ta ce, "Kar dai Anti Salma." Momi ta ce, "Ita." Salati Nihal ta saki ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji kanta. Momi, in sa hijabi mu je?" Momi ta ce, "Ki same ni a waje, direba bai fita ba dai ko?" Nihal ta ce, "Momi, ki direbin ɗin mana ko kuma ni in yi." Ko tanka ta Momi ba ta yi ba, ta ɗauki jakarta ta fita. Ɓangaren Umma ta fara shiga ta Sanar mata da rasuwan. Umma ta ce Allah Ubangiji ya ji kanta, insha Allah idan zaki koma gobe sai mu je mu mata gaisuwa. Allah ya ji kan musulmi. Momi ta ce amin, Allah ya kai mu gobe. Bangaren Abba ta nufa, shi ma ta sanar masa rasuwan. Daga haka ta nufa harabar gidan. Mai gadi ya kasa da murya yana ma Khalil magana. Yauwa ka gajiya Momi ita ce uwar Nihat. Ina ga fita kasai. Muryar Momi suka ji tana cewa Aminu direba ya fita ne? Mai gadi ya miƙe da sauri ya ce a gashi nan Hajiya a kusa da ni. Khalil ya miƙe ya gaishe ta cike da ladabi. Momi ta amsa cikin mutuntawa tana kallon sa daga sama har ƙasa, sai kuma ta ce shi ne direban? Khalil ya ce ni ne Hajiya. Momi ta ce dan Allah zaka ajiye ni nan Hotoro ne idan ba damuwa. Ya ce to Hajiya. Makullin motar ta miƙa masa ya amsa da ladabi. Aminu kuma ya nuna masa motar Momi ɗin. Gun motar ya nufa, Momi ta ɗaga wayarta da ke ringin ta kai kunne. Nihat ce ta fito ita ma sanye da hijab har ƙasa. Tana ganin sa cikin motar Momi ta wani ɗaure fuska. Bayan ya tada motar Momin ya ƙaraso har inda Momin ya ƙaraso da motar har inda Momin take ya tsaya. Momi ta buɗe bayan motar ta shiga, Nihad ma ta buɗe baya za ta shiga. Momi ta ce mata ba za ki zauna a gaba ba? Buɗe motar ta yi ta shiga, ta ciro wani tsadaddan gilashin da ta saka. Khalil kuma ya ja motar, mai gadi na ɗaga masa hannu har suka fita daga cikin gidan. Ya mai da ƙofar ya kulle. Cike da nutsuwa Khalil ke direbin ɗinsu zuwa Hotoro da Momi ta ce daga Nasarawa GRA. Suna isa daidai family house ɗin mijin ƙanwarta Jamila ta sa yayi fakin. Momi ta fara sauka daga motar tana kallon sa ta ce to zaka je ka dawo zuwa bayan magariba sai ka ɗauke mu. Kar a baka kai ta jira a nan. Ya ce a'a babu komai, zan jira daga can tsallaken insha Allah. Ta haka yasa Momi ta ce to shikenan. Daga haka ta juya ta shiga gidan rasuwar. Nihad na fiye da ita a baya. Nihad bata yarda ta zauna cikin jama'an da suka fara taruwa gidan ba ana ta koke-koke. Ta nemi waje can waje ɗaya ta zauna kusa da inda injin gidan yake. iPhone ɗinta ta ciro a cikin jakarta ta ga miss call ɗin Husna da Naf. Da sauri ta yi dialing number Husna, yana fara ringing Husna ta ɗaga ta ce ina kika shiga ne babe? Nihad ta ce wallahi mun fita tare da Abba ne. And then kuma wayar tawa tana cikin jaka. Kun fitan ne? Husna ta ce tun yaushe ke in gaya miki akwai labari wallahi. Nihad ta ce yanzu dai kuna ina? Husna ta ce ta rige Palace. Ki ƙoƙari ki taho yanzu kar a yi baki. Nihad ta ce Husna hijab ne fa a jikina, mun zo wani gaisuwa da Momi a Hotoro. Naf ta amsa wayar dan a hands free Husna ta sa ta ce haba dai minti nawa ne kin shiga boutique Nihad ta ce to shikenan bari in amshi makullin motar Momi a hannun direba in taho kawai. Na san before magariba za ta koma gida, kafin nan na dawo. Naf ta ce to shikenan za mu jira ki a tare ɗin please. Katse wayar Nihad ta yi tana bin harabar gidan da ido, tana tunanin ta inda za ta ga Momi. Har ta ƙara zaga tsakar gidan da idanuwanta ba ta ga Momi ba, alamar dai ta shiga cikin gidan. Tashi dai da sauri ta nufi gate ta buɗe ta fita. Nan ma ta dinga wange-wangen inda za ta hango direba. Tunda ta fito ya ganta dan yana zaune daga tsallaken bakin titi wajen mai siyar da kayan marmari. Haɗa ido suka yi ta tsallaka da sauri ta nufe sa babu yabo babu fallasa ta ce hi, ka bani makullin mota zan fita in karɓo saƙo in dawo yanzu. Kallon mai sayar da fruit ɗin yayi kamar dai da shi take. Nan da nan Nihad ta harzuƙa cikin tsawa ta ce malam da kai fa nake kake kallon wani. Ya kalle ta sai kuma ya kasa kunnen shi gaba ya ce na'am. Nihad da baƙin ciki ya zo mata iya wuya, zuciyarta ta dinga tafarfasa ta rasa abin da za ta ce masa. Shi ma kuma bai sake ce mata komai ba sai ma ɗauke kansa dai. Duk wanda ta gani cikin roba gun mai siyar da fruit ɗin ta fuzzugo a fusace ta juye masa gaba ɗaya tun daga saman kansa. Duk mutanen da ke wajen suka ƙame a inda suke baki buɗe suna kallon ta da mamaki. Tana wuce cikin ɓacin rai ta ce kai ɗin banza kana direban gidanmu har zan dinga maka magana kana mayar da ni mahaukaciya. Waye kai? Tunda Nihad ta kwara masa ruwan bai ɗago kansa daga sunkuyar da ya ba. Lokaci ɗaya kamanninsa suka sauya. Sai kuma dai ya ɗaga kai ya kalle ta. Tana ta hararsa ta ce to wallahi ka ji ka sani. Ka rasa aikinka a ƙarƙashin mu daga wannan rana. Yau ba sai gobe ba zan sa Abba ya ɗauki wani sabon direban in sallame ka. Baka cancanci kai aiki a gidanmu ba. Mai fruit ɗin na girgiza kai rai ɓace ce amma baki da mutunci, baki da kirki, baki san darajar da Allah ya wa ɗan adam ba, kuma uwa uba baki da tarbiyya wallahi. Sai masa wani matsiyacin kallo kafin ta ce kai kuma wa ya sako da kai malam? Kai awa za ka sako min bakin ka cikin lamarina? Ina ruwanka? Ko za ka tilasta min in san darajar ɗan adam ɗin ne? Wani tsaki ta ja tana hararsa. Wani mutum a wajen ya karɓe a fusace ce za ki samu daidai da ke a duniya wallahi. Ke yanzu irin tarbiyyar da aka miki a gidanku kenan? Tur da tarbiyyar da iyayenki suka maki. Idan haka arziki ke sa mutane a hanyar halaka, Allah ya hana mu. Nan kuwa na wajen ya yi mata ca, kowanne na gasa mata magana son ransa har da masu zaginta. Abin da ya ta ba su mamaki sosai ya kuma taɓa su, barin yadda suka ga Khalil ya yi shiru ya ƙi ce mata komai. Har da masu ce mata arzikin ma sai sun neme sa sun rasa.
Da surutun su ya ishe ta, ta ja dogon tsaki ta ce, duk ku ji da abin da ya dame ku malamai. Ba ni da ikon hukunta direban gidanmu ne aka ce muku? Ina ruwanku da abin da na masa banda sa ido irin na mutane. Tana faɗin haka ta juya, sai ta ƙara jin ranta ya ƙara ɓaci. Yanzu ya za ta yi da zuwa wajen Husna? Kwata-kwata ba ta son hawa a daidaita. Duk ƙoran duniya ya gama ƙarewa mutum, kuma ma ita ai ba girmanta ba ne ta je Tayar Gate Palace a cikin adaidaita sahu. Bata sake bi ta kan mutanen wajen ba, ta tsallaka titi abinta. Bata da kallo kawai Khalil ke yi, mutanen wajen sai haƙuri suke basa. Wani dattijo da ke tsaye shi ma wajen akan idonsa aka komai ya dafa Khalil cike da jimami ya ce, ka yi haƙuri yaro, rayuwa ce. Amma bari in baka shawara, wannan aiki ba shine zai kai ka aljanna ba, balle ka ji shakkun barinsa, ka aje musu makullinsu. Da dai wannan azababban wulaƙanci gwara ko dako ne kai ka ci abinci, balle siffar ka bai yi kama da ta rago ba. Ga ka namiji har namiji, ka nemi wata sana'ar, Allah sai ya dube ka. Ni ko duk arzikin duniyan nan za a tattara min, amma a haɗa min da wulaƙanci to wallahi na haƙura da arzikin. Gwara in yi ta zama da talauci na, balle irin wannan wulaƙanci da cin fuskar da yarinyar nan da Allah zaka ba ta shekaru 13 ko 14 ta maka akan titi a bainar nasu, babu ko kunya bare tsoron Allah, sannan babu ladama a tattare da ita. A'a gaskiya da sake ka sake duba lamarin nan dai. Allah Ubangiji ya saka maka wannan cin zarafi da cin mutuncin da ta maka. Wani matashi ne da gidansu kenan bakin titin ya fito da wata jallabiyarsa yana kallon Khalil ya ce, ga wannan mu shiga wancan shagon sai ka canza. Allah ya saka maka abin da ta maka. Miƙewa Khalil ya yi amshi rigar yana kallon mutumin ya ce, na gode sosai. Shagon da ya gwada masa ya nufa, duk mutanen wajen suka bisa da kallo. Cike da tausayi, barin ma da suka ga ya ƙi cewa ya shiga shagon, mai shagon ya ba su waje ya canza kayansa. Wayarsa da ke aljihunsa ya fara cirowa, ya dinga jujjuya wayar kafin ya aje ta can a saman benci. Canza kaya yayi, mai shagon ya taho masa da babban leda don ya linke masa kayan a ciki. Amsa ya masa godiya sannan ya linke ya saka a ledar. Yana riƙe da ledar ya fito shagon. Mai shagon ya kalli wayarsa da ya bari kan benci, ya ɗan buɗe ido yana sake kallon wayar sannan ya kalli Khalil da har ya wuce da sauri ya ce, malam ka bar wayarka. Dawowa Khalil ya da sauri ya ɗauki wayar ya zura a cikin aljihun jallabiyarsa yana ɗan murmushi ya ce, na gode ƙwarai. Daga haka ya fita, mai shagon ya bi shi da kallo kamar mai nazari. Momi ce tsaye bakin gate ta dalilin kiranta da aka yi ganin Nihad can tsallake ga jama'a a tsaye sun taru an sa ta a tsakiya. Momi na kallon Nihad ta ce, lafiya me ke faruwa? Nihad ta rungume hannu ta ce, Momi ko ba wancan direba ɗin ba ne, wallahi ba shi da kunya ko kaɗan. Momi ta ce, me yi miki? Nihad ta ce, wai fa Sajida ce ta ce min tana anguwar nan, dama akwai wani textbook ɗina da nake son amsuwa a wajenta. Shine na ce Momi ya ɗan ajiye ni can gaba ne ba nisa, shine fa yake gaya min maganar banza. Shi ba zai je ba. Momi ta ce, sai aka yaya? Nihad ta yatsa na fuska ta ce, shikenan. Su kuma wa'incan ban san me yasa suka taru haka ba. Momi ta ce, ina direban? Nihad ta kalli tsallaken titin ta ga ya fito wani shago da jallabiya kafin ta ce komai Momi ta ce, mu je wajen nasa. Da sauri Nihad ta ce, a'a Momi ki ƙyale sa kawai. Ni ai ban ma biye masa ba aka yi min ɗazuma a gidan Baffa. A'a kawai dai ki bar sa. Momi ta ce, tsallaka mu je. Na ce ba na son surutu. Nihad ta yi shiru ganin Momi ta tsallaka ta bi bayanta, amma gaba ɗaya ba ta cikin yanayi mai daɗi.
To wannan kenan. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7:30 na dare, inda za mu kawo muku kashi na uku a cikin wannan labari na Nihad, wanda ƙwararriya kuma shahararriyar marubuciya ta rubuta shi, wato Khalisat Haidar.